Economic war mind games, abin da ƙasar Amurka da Iran suke playing kenan yanzu yanzu. Ƙasar Amurka ta fitar da sanarwar cewa ta janye wa ƙasar Iran takunkumi na ta siyar da man da take haƙowa zuwa wani adadi da ƙasar Amurka ta ƙayyade mata. Da fitar wannan bayani, labari ya game duniya cewa ƙasar Amurka ta janye wa Iran sanction, ma'ana takunkumi, domin ta sai da manta. Sai dai abubuwan da jama'a ba su lura game da wannan janye takunkumi na ƙasar Amurka ba shine, menene martanin ƙasar Iran? Me ƙasar Iran ta ce game da wannan takunkumi da aka cire mata? Wannan abin da yake sama na shine martanin da ƙasar Iran ta mayarwa da ƙasar Amurka. Shine ƙasar Iran ta ce ita ba ta ma da man gaba ɗaya da za ta iya siyarwa. Menene hikimar haka? Saboda Iran ta san dalilin da yasa ƙasar Amurka ta janye mata wannan sanction ɗin. Ba wai sanction ne aka janye mata na dindindin ba, sanction ne na wani adadi na wani ɗan lokaci kalilan. Saboda haka ƙasar Iran sai ta ce to ita ba mata da man da za ta siyar, saboda ta tabbatar Donald Trump ya furta wannan magana ne domin ya karya farashin ɗanyen mai da yake ta tashi a duniya. Alhalin ita ƙasar Iran ta san cewa karyewa ɗanyen man matsala ce a tattare da ita. Saboda haka nan da nan ta fito ta ce ita ba ta da wani mai da za ta iya siyarwa. To wannan shine ake kira da mind games, wato ana amfani da ƙwaƙwalwa wajen cimma buri a wannan yaƙi, wato ana controlling din information. Kuma bayanai suna fitowa da cewa ƙasar Japan ta amince cewa za ta sayi mai da kuɗin China, wato yuan, ba tare da dala ba. Sai dai wannan labarai da yake ta yawo a gari har yanzu ba mu tabbatar ba daga source na Japan ko kuma source mai kyau kwakwara. Na sha gaya muku a bidiyoyi na baya cewa duk wata magana da za ta fito daga bakin ƙasar Amurka ko ƙasar Iran, to wannan magana ba lallai ta zamana abin da aka furta shine abin da waɗannan ƙasashe suke shirin aiwatarwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ga wani sako na musamman. Dukkan wani dan arewacin Najeriya da ke zama a kudancin Najeriya ya kamata ce ya samu labarin nan. Jama'a, in kana da dan uwa ko kana da aboki ko kana da wanda ka sani a kudancin Najeriya, ka kira shi ka faɗa masa ga abin da ke faruwa, ko ka tura masa wannan bidiyon nawa, ko kuma ka sharing a dukkan inda ya gan shi domin sauran al'umma su amfana. Jama'a, wasu suna taimakon DM cewa dan Allah in yi magana domin an kar da al'ummar mu na arewacin Najeriya da suke zama a kudanci, musamman yan acaba, musamman masu harkar gwangwan, musamman yan Fulani da suke zuwa da shanunsu suna yin kiwo a wannan yankuna. Ya ce yanzu haka waɗannan mutanen yankuna, musamman yan bijilanti ɗinsu, kawai in sun ga kai kama da Bahaushe ko Bafulatani, musamman kai butu-butu, yanda yan acaba suke tafiyan nan su taru mutum uku, mutum biyu akan babur su je yankunan su, to wallahi kamawa suke. Yawanci yan Fulani da suke yawo suna yin kiwo a ɓangaren su, wallahi kama su suke. Yawanci yan gwangwan da suke yawo lungu lungu, kaca kaca, riga daban wando daban, sun tara wannan gashi sun yi dada da sauransu, kama shi suke. Dukkan wani abu da zai alamta ma cewa kamar daga daji kake, kamar kayi kaca kaca, irin kai ma dan Fulani ne, wallahi suna iya kama mutum. Kuma in sun kama mutane, yawanci kashe suke. Wanda ba su kashe ko sai an je an biya beli, an biya kuɗaɗe masu yawa. Sannan suna ƙwace mutane dukiyoyinsu. In dan a caɓa ne, su ƙwace mashin ɗinsa. In yan Fulani ne, su kashe ko su tafi da shi, shanun kuma su ƙwace. Haka dai suke ci mana mutunci. Da haka kar ka bari a wannan yankuna, musamman masu zuwa suna cewa su yan farauta ne, ka tafi da wata wuka ko wata adda ko wata bindiga baushe ko wasu karnuka ko dai wani abu da an kama ka za a iya kafa hujja da shi a ce kai dan ta'adda ne. Sannan duk inda zaka je kai fes fes da kai, inda dama inda wannan dada akan ka, ka aske, domin ita wannan dada farar kuke wannan tara gashin da ake yi, duk wanda ya na wahala, wallahi ana gane cewa wannan na wahala ne. Kai kwalla, kai baki, kai wai ka tara wannan gashin, zai nuna ka matsayin dan daba ne, ba matsayin wai kai kwalliya ba. Su kuma yawanci zaka wanda suke wannan abin yan gayu ne, sun ci sun koshi, suna iya gyara gashin su. To da haka da kai wannan butu-butun za su ɗauka cewa kai ma irin wancan mahaukatan ne daji, da haka za su kama ka. Jama'a, wannan mutanen ko sun san kai ba su ba, ko sun san kai ba mai garkuwa da mutane ba ne, yawanci suna kama su da ƙiyayya da suke da shi a cikin zuciyarsu na mu. Da haka jama'a, in ya kama dole sai ka je wannan yankuna, to ka je tsaf tsaf, kuma ka zauna inda kasancewa babu matsala. Sannan ko inda matsala ne, tunda duk su ne, ka tabbatar kullum kana ankare, domin Allah ya kiyaye. Mun ga abin da ya faru da yan uwan mafarauta. Kowa san mafarauta ne, su kansu ma da suka musu wannan ɗanyen aikin suka kashe su sun san mafarauta ne, amma sun kafa hujja ne kawai da karnuka da kuma wannan bindigun nasu. Da haka jama'a, a kiyaye, kuma dan Allah a taya mu sharing wannan bidiyon, domin wannan harkar garkuwar mutane da aka fara a jihar Oyo ta hargitsa su, suna jin haushin mu, suna jin cewa kamar duk mu ne da haka muke. Allah ya kiyaye mu ma abin da ke faruwa ɓangaren mu na arewacin Najeriya, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah ya buɗe nan mu daina shugabannin mu kawai da biyayya ta siyasa. Allah ya sa mu gano cewa duk azalamai ne, mu haɗu mu dunkule mu faɗa masa gaskiya su gyara. Amin summa amin.